Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 23 na marubuciya Mamman Muhsin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A zaburar tura shi na juya baya, murya ta a nake cewa, "No, ka wuce ka tafi, bana so, ka ƙyale ni dan Allah." Bai matso ba ya ce, "Okay, shikenan, ga wayoyinki nan, zan riƙa kiranki ina jin lafiyarki." Ban juyo ba, ban kuma ce da shi kuma bai buɗe ƙofa ya tsaya yana kallo na. Inda nake kuka ina jan majina, na rufe fuskata da hannuna. Yace, "Ko so ɗaya ne ki jiyo. Tafiya zan yi, ba zan sake dawowa ba sai nan da tsawon lokaci." Durƙushewa ne na makale ka faɗa kamar yarinya, na ce, "Ba na so, ka yi tafiyar ka zauna a can, kar ka sake dawowa rayuwata." Murmushi ya ce, "Ko ba komai zan yi kewa tsiwarki. Nadiya, sai wata rana." Ya juya yana tafiya, amma ji yake kamar yana barin rayuwarsa a cikin ɗakin. Yana jin kamar duk wani burinsa yana cikin ɗakin. Baya kallon gabansa don kwata-kwata baya gani sosai. Har karo da bango bai sani ba, don shi kaɗai da zuciyarsa za su faɗa halin da yake ciki. Don ma direba ne zai kai sai ya dawo da motar, da bai sanya zai ya kai su Abuja ba cikin wannan halin da yake. Buɗewa ya kurin ya shiga, direba ya ja suka bar gidan. Ji ya shi ma kamar zai yi kukan. Kwantar da bayan sai jikin kujera ya rufe fuskarsa da hankici dan baya ma son amsa a magana. Asma'u kawo kamar ta yi bindiga a ranta ta ja tsaki ta ce, "Da mun je za ka mance da ita, dan duk wani farin ciki zan yi ƙoƙarin na gana baka dan kar ka tuna da ita." A wannan rana girkin da nake ma dokin shiga kicin ƙarshe ban iya yin sa ba saboda wani zazzafan zazzaɓi ne ya sauko min. Kuka kuwa na yi shi har idanuwa na suka kasa buɗuwa. Na ɗaukar wa kaina kurin cewar na rabu da shi kenan har abada, dan a yanda nake jin zafin kishin Asma'u bana jin zan ci gaba da dogon sansa. Watan babu wani amfanin da yake mun. Ko su Ashraf da zan ɗauko daga makaranta sai dai tura direba ne na ce ya ɗauko su. Da ƙyar na tashi na sha magani, ko da ta da sai da ta samu da ya min allurar bacci dan na samu na huta. Ai kuwa ban tashi ba sai bayan magariba. Lallashi na sosai anti ce tare da shawarwarin da za su amfane ni, tana nuna min zaman kuka da tunani da kunci duk ba shi ba ne. In tashi in yaki da zuciyata, a riƙa ƙarfafa zuciyata a duk lokacin da wani abu irin haka ya taso min. A taƙaice dai sai da ne kwana 2 ina jinyar zuciyata. Komai na tattara shi na ajiye a gefe. Na sake komawa shiru-shiru da ni. Anti ba ta gazawa wajen bani ƙwarin gwiwa, ko da yaushe tana ƙoƙarin ganin ta sa ni cikin farin ciki. A cikin kwana na uku ne muka je ne rijista ta shiga makarantar koyon girke-girken da ta yi min alkawari. Abin da ya sake ɗauke min kewa kenan, ko da yaushe zaka same ni da iPad ɗina. Ina bincike da shige-shigen abubuwan da za su amfane ni. Ɗaya wayar tawa da na san zai neme ni da ita tunda ya kawo ta, na sa ta cikin durowa gefen gado. Ban sake wayar ta ba balle na kunna ta. Har na wani tsumaye kiran shi. Gefe guda kuma ina ta son zuwa gidan inna don fara bincike na da na jima ina son fara, amma na bari sai na yi nisa wajen abin da nake koya. Dan yanzu haka mun ɗan yi nisa kaɗan, kuma alhamdulillahi ina jin daɗin yadda na ga da an koyar da abu sau ɗaya nake riƙewa. Dan yanzu haka cikin yin test muke na irin su meat pie da spring rolls, su ne aka bani na yau. Anti ta guiding ɗina nake yi. Inda take yaba min abin shi yafi komai burge ni. Gani ina yin komai yadda ya kamata, babu wani gyara mai ƙarfi da ta gyara mini. Da yamma da na gama na rafin ɗinsu, cikin ikon Allah ni ce na zo ta biyu, aka bani gift na kwamfuta. A ranar duk wanda ya gani ya san ina cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Don hakika na ji daɗi sosai. Hakika shiga ta school ɗin nan ta fitar da ni daga cikin tunani da yawa. Ƙoƙarin da anti ke ya kai na zan ce ko uwata da ubana iyakar abin da za ta yi min kenan, kulawa take da ni yanda ya kamata. Kamar wata amarya haka anti take gyara ni. Idan na complain sai ta ce ya ita mace da gyara haka santa. Ba dole sai zaki idan ki burge wani zaki gyara kanki ba. Ke karan kanki in kika kasance cikin gyara zaki ji ki cikin jin daɗi. Haka duk wanda ya raɓe ki dole ya yaba miki, ƙarshe ki zama abin koyi a gare su. Na haka ki ɗauka ɗaki na da namijinki duk wajen gyara ne, dole ne na gyara ki ko dan jin daɗin kanki. Dariya ne na ce mata, anti shi yasa abin Sharifa ya kasa aure kenan. Kin gama cike mishi kowane gurbi. Dungure min kai ce tana dariya.
Mara kunya, ai wannan baya hana maza ƙarin aure. Amma ba zan miki musu ba. Amma ba zan miki musu ba idan nace yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗauke musu hankali. Su kasa kallon wata har su ji suna sha'awar ƙaro aure. Ba ƙaramin kankaro kima yake a wajen miji ba, kuma zaki ce na faɗa miki. Murmushi kurin ne mata na ce, wani anti, ina na ga mijin? A har kin mance da naki mijin kenan? Duk wata guda har kin manta da shi? Anti, ai na daina kallon sa matsayin mijina, kawai ina kallon auren ne na wucin gadi. Ke a haukar ki Khalifa zai rabu da ke ne? Anti, ai ba hauka ba ne, zai iya tunda har ya faɗa kin ga aiwatarwa ba abu ne mai wuya a gun shi ba. Tunda na ga alamar mutum ne mai cika alƙawari. Dariya ce tana ci gaba da turara min gashi na wanda ake yin gashi da shi. Ni kuwa zan so na ga yadda dramar za ta kasance. Anti kenan ba wata drama, inda na furta hakan zai rubuta. Kin ga daga nan zan fara rayuwata cikin salama. Za mu gani dai. Yaushe za mu je ki gaida inna? Duk sanda kika shirya anti, ni ma ina so na je, akwai abin da zan ɗauko a ɗakina. Ok, gobe tunda bana zuwa ko ina sai mu je har da su Sharifa. Sai mu yi ne zuwa dare sai mu dawo, ko ya kika ce? Hakan yayi anti. Cyprus sun sauka lafiya bayan awa 10 da suka kwashe a cikin jirgin su. Tunda Allah ya sa suka baro Kaduna gabaki ɗaya, Asma'u ta kasa gana kan mijin nata. Ya canja gabaki ɗaya. Hakan bai dami ta ba saboda tana ganin har lokacin ɗacin rabuwa da Nadiya bai sake shi ba. An kai su masauki mai shegen kyau wanda ya sa Asma'u ɗimuwa. Idan ta kamar zai faɗo saboda kallo. Har matar Nura Walida tana mata dariya. Ɗakunan su isassu ne kuma manya, ga wadatar iska. Komi mai kyau. Suka ɗauki kayan su suka isa cikin ɗakunan baccin su. Zubewa ya kan haɗaɗɗen gadon da ke cikin ɗakin. Silba kalo kamar kwalba haka yake idan har da rumfarsa. Asma'u baki har kunne ta ce, yaya ban ji kana yaban gidan nan ba. Baka ga inda ya haɗu ba ne? Idan sa rufe ya ce, na gani yayi kyau. In kin gama kallon ɗakin haɗa min ruwa na watsa. Cike da jin haushi ta ce, wai duk me hakan nan? In ka san zaka ji ba daɗi me yasa baka ɗauko ta ba? Bude idan sai a kanta ya ce, wa kenan? Ba ta san mata harare shi ba ta ce, kar ka nuna kamar baka san me nake magana akai ba. To ina nufin Nadiya. Murmushi yana shafa fuskarsa, har yanzu jikinta yake ji a jikinsa. Kamshin turaren nan nata har yanzu yana jin shi a cikin hancinsa. Gashi nan daga an fitar sunanta har kayi fara'a, bacin tun da muka baro Kaduna har muka kwana Abuja ban ga hakoranka a waje ba da sunan dariya sai yanzu. Daurewa yayi ya ce, Asma'u. Zumburar baki tai tana juya ba ci gaba da magana yayi cikin nuna bacin rai. Me kike nufi ne wa Asma'u? Wai ban da ikon kusantar inda Nadiya take sai ki nemi canja mun kai? Ban gaya miki cewa inda na aure ki ita ma haka na aure ta ba? Ina ruwanki da abin da zai shiga tsakanina da ita? Oh, saboda na rabu da ita yasa ban yi dariya ba tun jiya sai yanzu. To in haka ne ina ruwanki Asma'u? Kin ga fa ki fita daga idona. Kuka ta sa miki suna cewa, wallahi yaya na gaza gane kanka. Kana yin abubuwa ga su na a zahiri kana santa, amma a baɗini kana nuna ba haka ba ne. Duk ka susuce a kanta sai ka ce ita kaɗai ce mace. Ni me na gaza maka da shi? Da me tafi ni ne? Baka min irin wannan san. In bacin kana son ta na me zaka tashi hankalinka akan kun rabu? Asma'u, karki ne miki daga min hankali, in har ina son ta tsoron ki nake ji da zan ɓoye miki? In ina son ta me yasa na zaɓe ki ta na barta? Me yasa ban ce na fasa tafiya da ke ba gabaki ɗaya? Kawai dan kin ga canji daga gare ni shikenan sai ki hawo sai ki kama wa kishi. Ashe za mu samu matsala da ke tunda ba za ki daina nuna zafin kishin ki akan Nadiya ba. Ya tashi cikin fushi ya cike ban daki ya bar ta durƙushe tana kuka. Kwata kwata zuciyarta bata yarda ba, babu alamar yarda ko kaɗan a cikin ranta. Yaya Khalifa yana son Nadiya, ita ce kurin yake wa kurare. Ita yau ya za ta yi in har ya fara santa shikenan ita ba ta da sauran katabus kenan. Na shiga uku na. Haka ta ta kukanta har ya fito ya zauna ya shirya kayan cikin durowa, bai ce mata uffan ba. Ya gama ya zauna yana shafa mai canja kaya. Tirikwata ne da singileti na shan iska. Kamar ba zai kula ta ba, yana gama shiryawa ya nade hannunsa ya sunkuce ta ya nufi kewaye da ita. Yadda ta so ture shi da nuna fushinta abin ya faskara. Ƙarshe tana ji tana gani ya wanke ta sai na ɗota cikin tawul yana mata gwalo. Hararsa ce kurin don ya riga ya san lagonta. Ba ta dogon fushi da shi kuma babu abin da tafi ƙauna irin ya yi mata wanka saboda yadda yake tafiyar da ita cikin nuna so da ƙauna. Hakika ya Khalifa ƙwaro ne wajen nuna salo-salo kala-kala in har yana tare da mace. Ya iya bata shauƙi mai saka jin jikinta yana tsuma. Wannan dalilin yasa take tsananin kishi da kyashin a ce wata ran zai iya yi wata haka ko ma fiye da hakan.
Bata ki a ce za su kasance daga ita sai shi ba har abadan abadina. Amma Nadiya ta zo ta mata tsaye, duk yanda za ta so hana zuciyar ta nuna kishi ko hasada akan Nadiya, abin ya faskara in har akan mijinta ne. Wanda ta lura hakan shi ke kawo saɓani a tsakaninsu da yayin nata. Shin ta za ta yaƙi da wannan abin? Tun daga nan suka shirya, bata sake ƙoƙarin ganin ta sanyo masa maganar ta ba. Ko da ta gan shi cikin damuwa, za ta yi iyakar ƙoƙarinta wajen ganin ta fitar da shi. In har ta kasa, sai dai ta samu ido. Nan kuwa ba ta abin da za ta yi ta hana zuciyar ta damu. Ba ta da abin da za ta yi mai ta hana zuciyar damuwa. Kwanan su 3 suna hutawa kafin su shiga aikin da ya kasu ba ji ba gani. A rana bai fita gan shi sau ɗaya ba, shine da safe idan sun rabu ya tafi wajen da ake ba su training din, ba sa dawowa sai ƙarfe 2 na dare. Wani lokacin ya same ta ta bacci, wani lokacin kuma idan ta biyu sai dai tana gyangyaɗi. Aiki suke tukuru sosai kamar da yadda aka turo su horon farko da za su fara. Amma wannan ya fi wancan linkin ba linkin, dan suna shan wahala ba karama ba. Ko cikin wukiyan Juma'a da Asabar kurin gare su, banda Lahadi. Anan za su samu lokacin zama gida har su je shopping. A cikin irin kwanakin ne Asma'u ta samu damar sanar da shi albishir ɗin da ta jima tana ɓoye mishi. Bayan sun dawo daga siyayya sun yi wanka suna zaune a kan kujera. Ya sa ta gabansa yana duba wasu abubuwa a wayarsa, take mishi magana cikin ƙauna da nuna farin ciki. Yaya, ya amsa mata hankalin shi na kan wayarsa. Na matar yaya. Dariya ce ta ce, me zaka bani? My baby love, me kike so? Dadi ne ya kama ta tace, wani abun farin ciki ne zan gaya maka, ka bani hankalinka to. Juyowa yana kallon ta ya sake gyara kwanciya. Ta riƙo hannunsa guda ta ɗora a kan cikinta ta ce, yaya, kana shirin zama daɗi fa nan da wata 6 insha Allah. Zabura yana ajiye waya wadda kaɗan yana ta faɗuwa. Fuskarsa ta cika da tsananin farin ciki maras misaltuwa. Bakin sha'awa shi ya rungumo ta yana sake ɗora hannunsa bisa cikin nata. Ya ce, are you serious baby? Kina da ciki? Ƙwarai kuwa. Masha Allah, na gode Allah ma'una. Dariya take sosai ganin yadda yake farin ciki, tace, dama bari ne sai mun zo nan sannan zan faɗa maka. Kai baby, kin gama mun komai. Amma har ta kika ɓoye mun wannan farin cikin haka baby love? Kawai ina son na saka farin ciki ne kurin, don haka ina jiran gift ina. Ai dole ne a baki gift, kin cancanci kyauta ta musamman. Gaya mini me kike so? Shiru ta yi, tabbas wannan dama ce a gare ta, amma sai ta fara ji daga gare shi kafin ta yanke hukunci. Yaya, tsawon wani lokaci za mu yi nan? Zuwa wata 6. Kila za mu samu hutu na wata 3 sannan mu dawo mu karasa. Hannunta take wasa da shi ta ce, yaya, ni ba na son komai. Kawai da ina so idan mun je gida kurin ka mai da ni makaranta. Murmushi ya ce, ki ɗauka makaranta dole ce na maida ki, sai me kike so? A ranta ta ce dama ta biyu, tana tsoron ta faɗa kar ta ɓata masa rai, amma za ta jarraba. Ya na san idan muka koma inna ba za ta bar ka sake dawo da ni ba. Nan ko me yasa za ta hana to? Ba cewa ta dama in na gama wata 6 ka maido ni sai ka tafi da waccan ba? Ta faɗa cike da kishi da jin zafin Nadiya. Shiru yayi yana koma cikin kujerar yana sake sauraron ta. Yace, ina jin ki, to me kike so a yi? Ya ba na son ta biyo ka, kawai ka taho kai kaɗai zai fi. Sai yanzu na san kin fiye son kanki da yawa Asma'u. Wannan ba hurumin ki ba ne, ke ba za ki hana na abin da yake daidai ba. Haka ba za ki sana abin da yake ba daidai ba. Zuwa da ita nan da rashin sadin ni ne zan yanke baki ba. Kuma ina shawartar ki tun wuri ki canja daga wannan halin, dan ba halin inna ba ne. Ba kuma na baba ba ne, ba na Sumayya ba ne. Ko Kubura ma duk ba su da wannan halin. Ki yi wa kanki kiyamar laili, ki yaƙi da zuciyarki. Yana gama faɗa haka ya tashi ya bar ta ya shige ɗakin baccin su. Siteliyo ma akan maganar Nadiya ya ɓata rai, wai me matar nan take ji da shi ne? Wani irin matsayi take da shi a wajensa da har in na yi masa maganar ta sai mun samu matsala? Shikenan ni ba da girma da daraja a wajensa, da zancen ga yanda zai yi sai ya ce ba hurumi na ba ne. Kuka take yi tana sake jin zafin Nadiya, gani take akwai abin da ta mishi yasa yake ɗaukar ta da muhimmanci sama da ita. Mata kenan iyayen kishi, ta ma kasa ganewa aka fifita tsakanin ita da Nadiya, idan ta ya rufe da kishi har ba ta gane haka. To Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim da ke cewa Ai saurare lafiya.